Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shirin da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa su kuma za su tura mana saƙo na karta kwana ko su yi mana magana a WhatsApp. Za mu tura musu a rubuce mu ce su kira mu. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya, ba mu ikon binta, ya karɓa mana ibadojinmu. To, cutar da tafi kowace damun ɗan adam, mace da namiji, cuta wadda ba ta bayyana, cuta wadda ba ta kwantarwa a asibiti a jiya ta ƙara ruwa, cuta wadda ba ta ramar da mutum, cuta ce wadda idan mutum yana da ita zai iya tafiya duk inda ya ga dama, cuta ce wadda idan mutum yana cin abinci zai ci abin duk da ya ga dama, ba za ta hana shi cin abinci ba, ba za ta hana shi shan abin sha ba. Wannan cuta kuma tana nan a jikin mutum, mace da namiji, a tsakankanin nan take yawo, musamman cutar da ake kira toilet infection, wato wadda ake ɗauka musamman a wajen mata. Toilet infection yana da tasiri, yana da wahalar sha'ani kamar yadda muka sha faɗa, kuma mun sha gaya muku yadda yake treatment ɗin shi da yadda idan an bi za a rabu da shi. Abu ne wanda yake da wahalar magani. Za ka sha magani, za ki sha magani, kana ganin kamar magani kake sha, yana nan bai je ko ina ba. Ka'idarsa shine akwai lokuta da ake ɗaukar masa watanni wanda ake shan magani. Idan aka sha magani to za a samu abin da ake so. Abin da ya shafi zafin fitsari ga mace ko namiji, ciwon mara ga mace ko namiji, fitar farin ruwa ga mace ko namiji, ƙaiƙayin gaba ga mace ko namiji, wato tsatsagewar gaba ga mace ko namiji, zafi wajen saduwa ga mace ko namiji, ciwon mara a wajen mata da sauransu. Toilet infection wanda ake ɗaukar shi a wato bayan gida. Na sha ba da maganin shi, kuma kullum aka samu maganin shi ƙara badawa ake yi. Ga wanda yake buƙatar haɗaɗɗe zai kira mu, wanda yake buƙatar haɗaɗɗe zai kira mu, wanda kuma yake da buƙatar ke nesa ko kuma yan Allah ya hure masa, abu ne mara sauya. Ga wani haɗi nan wanda za ka yi shi kamar da shi shayi, shayin toilet infection sunan shi kenan. Yanda kake shan shayi kullum ka riƙa haɗa wannan kana sha, wallahi za ku ga yadda za ku riƙa zubar da toilet infection, za ku ga yadda za ku riƙa zubar da shi a jikinku. Abubuwa ne guda uku ko masu sauƙi. Na farko za a samu namijin goro daidai gwargwado, ban ƙayyade ba, namijin goro daidai gwargwado. Za ka samu tafarnuwa daidai gwargwado, za ka samu ɗanyen citta daidai gwargwado, in ba ɗanya busasshiya ma za ta yi. To waɗannan abubuwa guda uku su kawai za ka samu: namijin goro, wato tafarnuwa, sai a samu citta. Yadda za ka yi amfani da su, za ka yayyanka su ko ka haɗa su guri ɗaya ka daddaka su. Idan ka daddaka su sai ka samu guri ka shanya su su bushe. Idan ka shanya su ka bushe, sai ka samu wani guri ka zuba. Za ka riƙa ɗibar ƙaramin cokali. Wannan za ka haɗin daidai iya abin da ɗinka ne, ba magana wai a samu namijin goro guda uku ko guda biyar ko guda shida. A'a, in ka yi shi da yawa za ka daɗe kana amfani da shi. Amma abin da nake so a lura nan shine idan ka ɗibi namijin goro guda biyar, to za ka ɗibi citta guda biyu, za ka ɗibi citta guda biyu, za a ɗibi tafarnuwa guda huɗu. Idan ka ɗibi wato namijin goro guda biyar, za ka ɗibi citta guda biyu, za ka ɗibi tafarnuwa in sala-sala ne za ka ɗibi guda, wato guda, in sala-sala ne kamar yadda muke faɗa muku, za ka ɗibi guda huɗu. Idan kuma ƙwallon ne gaba ɗaya za ka sa ƙwallo biyu. Misali in nuna muku yanzu, wannan shine ƙwallon tafarnuwa. To wani sala-sala kenan, ga yana a jikinta shine sala-sala sala-sala, wannan shine sala shi. To idan misali za ka yi haɗin, ina so in haɗa muku ne ta yadda za ku gane. Wannan su ne namijin goro. Namijin goro ka ɗibi guda biyar, to sai ka samu wannan ƙwallon ƙwaya biyu sai ka haɗa. In ka samu ƙwara biyu ƙwallon kenan nake magana, sai ka haɗa. Sai a samu citta, ita kuma citta sai a samu ita ma ƙwara biyu.
So in ka haɗa su gaba ɗaya, sai ka dake su, sai ka samu guri ka zuba. So yadda za ka yi amfani da su su ne: idan ka dake su, ka shanya su, suka ɗan bushe, to sai ka riƙa ɗiba ƙaramin cokali kana tafasawa kamar yadda za ka ɗibi ganyen shayi ka dafa, sai ka tace. So in ka ga dama, kana ɗan iya sa zuma kaɗan, sai ka riƙa sha. Ka riƙa shan haka sau biyu a rana. Ka sha da safe, ka sha da yamma. Ki sha da safe, ki sha da yamma. Duk wannan kukan da kuke da sanyi, sanyin mara, infection, mara tana kaza, ku jaraba. Ba kwa gwadawa ne shine matsala. Kuma in aka ci gaba da gwadawa, sai ai na kwana 5, kwana 3, sai a kira a ce, "Malam, mu mun dan gwada ba komai ba, ko akwai wani?" Wannan haɗin da na baku, wallahi ku jaraba shi ku ga abin mamaki. Muna fatan za ku gwada. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.